أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 5 ga watan Muharram, wata na farko a jerin watannin musulunci, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, Masjid Abdurrahman bin Auf radiyallahu an. Muna akan Suratul Rum, sura ta 30 a jerin surorin Alkur'ani mai girma mai ayoyi 60. Karatunmu da ya gabata mun tsaya ne bisa kan ayata 26. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan ayata 27.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Allah Maɗaukaki ya ce wa huwa allazi yabda'ul khalqa, kuma shine wanda yake fara halitta, thumma yu'iduhu, sannan ya sake ta, wa huwa ahwanu alaihi, kuma shine mafi sauƙi a gare shi. Walahul mathalul a'la fis samawati wal ard, kuma shi yake da misali maɗaukaki a cikin sammai da ƙasai, wa huwa al-azizul Hakim, kuma shine mabawayi mai hikima. Allah ta'ala ya ce wa huwa allazi yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu. Shi Allah shine wanda yake fara halitta ya samar da ita daga babu, shine fara ta. Hal ata alal insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Yana Allah ta'ala shine wanda yake kirkira halitta ya samar da ita daga babu, domin dama al-khalq shine ma'ana al-ijad min al-adam, samarwa daga babu. Wannan shine halitta. To Allah shine wanda yake samar da halitta ya kawo ta daga babu, thumma yu'iduhu, sannan sai sake mai da wannan halittai a lokacin da wato ta lalace ta rididdige. Haka Allah ta'ala yake halittan mutum daga babu, lokacin da mutum kuma ya mutu ya narke ya bi ƙasa, kuma Allah ya sake dawowa da shi. Sai Allah ya ce wa huwa ahwanu alaihi, kuma wannan shine mafi sauƙi a gare shi. Ma'ana farkon fara halitta, samarwa daga babu, abu ne mai sauƙi, amma wanda ya fi shi sauƙi shine sake maida ta. Kenan shi yasa ya tabbata cikin hadisin da Bukhari ya rawaito daga Abu Huraira, yardan Allah ta tabbata a gare shi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce Allah maɗaukaki ya ce kazzaba Ibnu Adam wa lam yakul lahu zalika, wa shatamani wa lam yakul lahu zalika, fa amma takdhibuhu iyaya fa qawluhu lan yu'idani kama bada'ani, wa laysa awwalul khalqi bi ahwana alayhi min i'adatihi, wa amma shatmuhu iyaya fa qawluhu ittakhadha Allahu walada, wa ana al-ahadu as-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah maɗaukaki ya ce dan Adam ya ƙaryatar da ni, kuma bai dace da shi ba ya ƙaryatar da ni. Dan Adam ya zage ni, kuma bai dace ba a ce ya zage ni. Allah ya ce amma ƙaryatarwar da ɗan Adam ya yi mani shine da yake cewa Allah ba zai iya sake maido halittata ba. Sai Allah ta'ala ya ce kuma sake maido wannan ba ta hi wahala ba akan ƙirƙirar halitta ta farko. Don haka wato ƙirƙira ta farko ta hi wahala akan sake maidawa. To shi yasa Allah ta'ala ya ce nan wa huwa ahwanu alaihi, kamar yadda ya sha maimaita irin wannan cikin Alkur'ani mai girma cewa Allah shi daga cikin siffofin shi shine wanda yake halitta da farko kuma ya sake maida ta karo na biyu. Innahu huwa yubdi'u wa yu'id. Wannan shine mafi sauƙi a gare shi. To wasu sun ce aka ce wa huwa ahwanu alaihi shine mafi sauƙi a gare shi, kenan yana nuna akwai wanda ya wahala akwai wanda ya sauƙi. To alhali shi kuma Allah duka daidai ne, babu wani wanda yake da wahala da wanda yake da sauƙi wajen shi. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
Da haka babu wanda za a cewa ya yi wahala ga Allah ko ya yi sauƙi ga Allah. To mi ayan nan take ne da ta ce wa huwa ahwanu alai? Sai malamai suka ba da amsa. Wasu malamai suka ce ai Allah yana nuhin wato shine mahi sauƙi a gare shi a bisa ma'auni na hankalin ɗan adam. Amma in dai a wajen shi ne shi Allah, to duka daidai suke, da ƙyarƙyara halitta da harkonta da kuma sake maida ta, duka kun fa yakunu. Baya buƙatar sai an yi wata ɗawainiya ko sai an sha wahala a yi. A kawai Allah cewa ke kasance sai ya kasance. Wasu kuma malamai suka ce ai wa huwa ahwanu alaihi nan damirin yana komawa ne akan halitta ba akan Allah ba. Kenan sai aya ta zama ma'ananta Allah shine wanda yake fara halitta sannan ya sake maida ta, wa huwa ahwanu alaihi, kuma shine mahi sauƙi akan halitta. Ma'ana yin karo na biyu sake maida ta kenan alaihi sai zama alal khalqa ake ne. Kenan shine mahi sauƙi a gare shi shi halitta, ba wai a wajen Allah ba. Allahu ta'ala alam. Walahul mathalul a'la fis samawati wal ard. Kuma Allah ta'ala shi yake da misali maɗaukaki wanda babu wanda yake da irin shi, babu wanda yake da irin wannan misalin, sifofi maɗaukaka wanda babu wanda yake da irin su. Allah ta'ala shi yake da wannan, ana kiran shi da su, ana sifanta shi da su a cikin sammai, haka ma a cikin ƙasai, kamar yadda ya ce laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Haka Allah ta'ala shi yake da manya-manyan sifofi maɗaukaka, wa huwa al-azizu, kuma shine mabuwayi wanda babu wanda yake rinjaye akan shi, al-hakimu shine mai hikima mai ɗora komi inda ya dace a ɗora shi na.
ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون.
Daraba lakum mathalan, Allah ya buga muku wani misali min anfusikum daga cikin kawunanku. Hal lakum mimma malakat aymanukum min shuraka fima razaqnakum, shin ko kuna iya tarayya da ababen da damammakin ku suka mallaka da abin da muka azurta ku, fa antum fihi sawa, ku zama kuna daidai da su a ciki, takhafunahum ka khifatikum anfusakum, kuna jin tsoron su kamar yadda kuke jin tsoron kawunan ku. Kazalika nufassilu ayat, kamar haka ne muke rarrabe ayoyi liqaumin yaqiluna, ga mutanen da suke da hankali. Anan Allah ta'ala ya buga wa mushrikai wani misali don su gano matsayin shirkar da suke haɗa Allah da suke yi da wani. Sai Allah ta'ala ya ce daraba lakum mathalan, Allah ya buga muku wani misali mai sauƙi kuma wanda kowa zai gano shi, min anfusikum, wanda wannan misalin ba na nesa ba ne, a cikin ku ne, a cikin rayuwanku da mu'amalanku Allah ta'ala ya baku wani misali. Misalin shine Allah ta'ala ya ce a ce abin da ka mallaka na dukiya da arziki ya zama bayinka wanda suke bayi ne ƙarƙashinka suke, kawai suna kurkuna tarayya da kai da su ciki. Allah ya ce ka yarda bawanka wanda bawanka ne sawo shi kai a kasuwa, sai ya dawo yanzu shine abokin tarayya da kai a cikin abin da ka mallaka. In ka sa riga mai kyau, shi ma ya sa irinta. In ka wato shiga gida mai kyau, shi ma ya shiga irin shi. In ka kwanta shinhuda mai laushi, shi ma ya kwanta irin ta. Duk abin da ka ci, shi ma ya ci irin shi. In ka ɗauko wani abu cikin dukiyarka ka sarrafa, shi ma ya ce bari ya ɗauko kwatankwacin shi ya sarrafa. Allah ya ce ka yarda a ce abin da Allah ya azurta ka da shi kana tarayya da kai da bawanka, ko mi kai shi ma zai yi daidai da daidai kuke, fa antum fihi sawa, ku zamo duk ɗaya kuke da kai da shi a cikin wannan arziki naka. Takhafunahum, kuna jin tsoron su waɗannan bayin, kuna jin tsoron kar ku taɓa wani kaso na dukiya, domin kuna jin tsoron ɓacin ransu saboda tare kuke da dukiya. Ka khifatikum anfusikum, kamar yadda kuke jin tsoron kenan kawunan ku ku masu yanci. Kenan kamar yadda kuke jin tsoron abokan tarayya masu yanci, in kana tarayya da kai da wani mutum kun yi haɗayya, kana jin tsoron wato taɓa wani abu a cikin tarayyar da kuke ba tare da izinin shi ba ko yardan shi, to kamar haka nan kai ma dukiyarka sai ta dawo kana jin tsoron bawanka saboda dukiyar ta ce ku biyu. Ka yarda da wannan? To abin da wannan misalin yake nihi, kamar yadda kai ɗan adam Ba wai bawanka ba wanda ka sau a kasuwa, akwai wahala ina tunanin ko uwarka ka yarda ku yi tarayya da kai da ita cikin dukiyarka. Akwai wahala ko? Ko da mahaihiyarka ce, a ce duk abin da kai cikin dukiyarka sai ta yi. In ka kashe jika 50, ita ma sai ta ce bari ita ma ta cira ta kashi. Duk motsin da kai cikin dukiyarka sai ku ɗora tarayya. To kai ba za ka yarda ba wani yi tarayya da kai cikin mulkinka, abin da ka mallaka, amma kuma za ka yarda ka haɗa Allah da ƙunƙu ko icce. Za ka yarda ka haɗa Allah da wani abu can banza da wahi, ka ce shi ma Allah ne, yanda Allah yake ake roƙon shi, shi ma wannan ana iya roƙon shi. Yanda za a iya zuwa a roƙi Allah a ƙasƙantar da kai, shi ma wannan za a iya zuwa a ƙasƙantar da kai a roƙe shi. Duk irin ibada da bauta da kusanci wanda ake yi ma Allah, shi ma za a iya yi mai. Yanzu za ka yarda ka ce ga wani waliyi nan, duk abin da Allah yake yi shi ma waliyin yana yi. Yanda za ka ba da kyauta ta dukiya ka ce saboda Allah, haka za ka ɗauki kyautar dukiya ka kai bakin kabarin shi ka ce saboda waliyi ka ba da. Yanda za ka yi ma Allah salloli, haka za ka zo ka yi ma wannan waliyin salloli. To kai baka yarda ba bawan ka ya tarayya da kai cikin mallakar ka, mulkin ka, amma yanzu ka yarda bawan Allah ya tarayya da Allah cikin mulkin Allah. To babu shakka, wato wannan misalin da Allah ta'ala ya buga misali ne karara wanda yake nuna zalunci mai girma wanda mushriki yayi. Dama Allah ya ce inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci ne mai girma. To wannan babban zalunci ne ka ɗora daidaita wata halitta Allah, wasu bayi daga cikin bayun Allah, ko da annabawa ne, ka ɗora ba su matsayi irin na Allah. Sai ka ce Allah shi kaɗai ya san gaibi, kuma in an jima a tarra ka kana rigima annabi ya san gaibi. Ka san abin da kake yi kai? Sai ka ce Allah shi kaɗai ake bauta, kuma in an jima ka ce eh, ya halatta a roƙi annabi, ya halatta a nemi taimakon annabi. Ka kausan abin da kake yi? Don haka in dai baka yarda ba a haɗa ka da bayinka ku ɗora tarayya cikin abin da ka mallaka, to haka nan ne bai dace ba ka jingina ma Allah wani bawa daga cikin bayan shi, ka ɗora ganin wai wannan bawan shi ma matsayin shi ya kai irin matsayin Allah. Ya kamata duk abin da Allah yake da a ce shi ma yana da. Don akwai jahilai da yawa wanda su wai son annabi ne suke, amma ƙoƙarin su ba annabi sufofin Allah suke. Kullum sifofin Allah, duk abin da aka ce sifar Allah ce, haƙƙin Allah ne, kayan Allah ne, shi kaɗai yake da, to shi yake yo ai da Allah da annabi da abu guda ne. Yo in dai ka ce da Allah da annabi da abu guda ne, aka arne ne, ba musulmi ba ne, baka ma san inda musulunci ya dosa ba kwata-kwata. In dai kana kallon da Allah da annabi duka guda ne, a shirme kake, ba addini kake ba. Dole ka yarda Allah Allah ne, annabi kuma bawa ne na Allah. Shi kuma bawa baya zama daidai da mahalicci. Saboda haka Allah ta'ala ya bada wannan misalin don ya nuna cewa bayan ku wanda kuke mallaka, ba ku yarda ku yi tarayya da su cikin dukiyanku wadda kuka mallaka, ya zama na komi kuna daidaito da ku da su a cikin fa'antum fihi sawa. To kar ku yarda ku ɗauki wani bawa, duk matsayin shi, duk girman shi, duk yanda Allah ya ɗaukaka shi. Allah ya faɗi a suratu Ali Imran, ya ce wato ba ma kana li basharin an yi utiyahu Allahul kitaba wal hukma wan nubuwa. Allah ya ce ba yayyuwa kwata-kwata ga wani mutum Allah ya girmama shi, ya ba shi annabta, ya girmama shi, ya ba shi littahi, ya girmama shi, ya ba shi hikima irin ta annabta, thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li, sannan ya zo ya ci amanar Allah ya ce ma mutane ku zama bayina min dunillahi, kuma bayan Allah. Allah ya ce ba yayyuwa. Ba a taɓa samun ba wanda Allah ya ba shi annabta, Allah ya ba shi littahi, ya dawo ya ce ma mutane ku zama bayina, ku kyala Allah. Walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun, wala ya'murukum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba. Yin haka menene? Kafirci ne. A ya'murukum bil kufri ba'da idh antum muslimun. Don haka wanda ya ba wani annabi sifa daga cikin sifofin Allah ya yi shirka. Wanda ya ba wani mala'ika wata sifa daga cikin sifofin Allah ya yi wa Allah shirka. Haɗa Allah da wani cikin bauta, ko ma waye wani, ko mala'ika ne, ko annabi ne, ko aljani ne, ko kuma icce, ko katako, ko mene ne ka haɗa Allah da shi, to wannan shine ake cewa shirka. In baka san shirka ba, kakka dibin shirka sai wanda ya haɗa Allah da gunki kaɗai.
A ko wanda ya haɗa Allah da annabi, shirka yayi shi ma. Allah Allah ne, haƙoƙin shi nashi ne na shi kaɗai. Lillahi haqqun la yakunu limithlihi wa li'abdihi haqqun huma haqqan. La taj'alu al-haqqaini haqqan wahidan min ghairi tafriqin wala furqani, min ghairi tamyizin wala furqan. Wannan yake cewa Allah yana da haƙƙi, haƙƙi wanda ba yayyuwa ya zamo wani yana da kwatankwacin shi. Bawan shi kuma yana da haƙƙi, ashe haƙoƙin guda biyu ne. To kar ku mai da haƙoƙi biyu ku dame su su koma haƙƙi guda. Don haka wanda yake cewa ai Allah ya narke cikin annabi, annabi ya narke cikin Allah, zuciyarka ce ta narke da jahilci da ɓata da biɗa. Babu wani narke-narke a musulunci. A ce a ai shi Allah shine ya narke cikin shi ko shi ya wannan su kiristoci me suka ce su ma bai bambancin ka da su. In dai kai kana nan kana kallon Allah ya narke cikin annabi, shi ma annabi ya narke cikin Allah, to kawai ku je ku haɗa ƙawance da kai da kiristoci domin iri ɗaya ne. Su ma cewa suka yi ai abu uku ne amma guda ne ko? Suka ce ai Allah ne, wato Isa ɗan Allah ne, sun narke cikin juna. Me a kiristanci ake ce ma imtizajul la nasutu wal lasut? Imtizajun nasutu wal lahut. Me ma'anar shi? Iri ɗaya ne shi ma irin wannan aƙida ce. Da haka wannan ba ƙaramin aƙida ba ce ta kafirci, duk wanda yake ganin cewa wato Allah ya narke cikin annabi ko annabi ya narke cikin Allah, har ma mutum ya zo yana yi ma ayoyi karan tsaye, yana jan ayoyi wai su ne suka yi nuna akan wannan narke-narken nashi, wal iyadu billah. Kadhalika nufassilu al-ayati. Allah ya ce kamar haka ne muke rarrabe ayoyi daki-daki liqaumin ya'qiluna, ga mutanen da suke da hankali. Na'am.
بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين.
Balittaba allazina zalamu ahwa'ahum, bari dai waɗanda suka yi zalunci kawai sun bi soye-soyen zukatansu ne bi ghairi ilmin, ba tare da wani ilimi ba. Faman yahdi man adalla Allah, to wa zai shiryar da wanda Allah ya batar? Wa ma lahum min nasirin, kuma ba su da wasu mataimaka. Allah ta'ala ya ce waɗanda suka yi zalunci mushrikai kawai sun bi son zuciyarsu ne ba tare da ilimi ba. Haɗa Allah da suke da wasu abubuwan bauta, wannan son zuciya ne kawai suka bi, ba wani ilimi ba ne, wato suka, ba wani ilimi ba ne suka samu wanda ya nuna masu cancantar haka, kamar yadda Allah ta'ala ya sha ambatawa a littafin shi. Kenan sun bi son zuciyarsu ne. Sai Allah ya ce wane ne wanda zai shiryar da wanda Allah ya batar? Lalle duk wanda Allah ya batar to babu wanda isa ya shiryar da shi. Wa ma lahum min nasirin, kuma ba su da wasu mataimaka wanda za su taimake su su kwato su daga hannun Allah. Na'am.
فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Fa aqim wajhaka, ka tsayar da huskanka liddini hanifa, ga addini wanda ya karkace ma shirka. Fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha, shine kagen halitta wanda Allah ya kage halittar mutane akan shi. La tabdila li khalqillah, babu canji ga halittar Allah. Zalika ad-dinul Qayyim, wannan shine addini miƙaƙƙe, walakinna aktharan nasi la ya'lamun, sai dai mahi yawan mutane ba su sani ba. Allah ta'ala ya ce fa aqim wajhaka lid-dini hanifa, ka tsayar da huskanka akan addini wanda yake hanifan, wanda ya karkace ma duk wata shirka, yayi tsaye akan tauhidi, addinin da ya miƙe akan ɗaya ta Allah, ya karkace ma shirka. Ka tsaye da huskarka a nan, ka ci gaba da bautar Allah da wannan addinin, kar ka nemi wani addini wanda ba shi ba, domin shi wannan addinin shine zaɓin Allah, shine addinin Allah. To banda ma kasancewar shi wato addinin Allah, to kuma ya dace da abin da Allah ya halicci halittu a kai. Fitratallahi allati fatara an-nas alaiha, ma'ana ilzam fitratallah, domin fitra zai zama maf'ulun bihi ne bil fi'lin mahdhuf, an shahe shi kenan, kamar a ce kallizumci wannan asalin halittar wanda Allah ya kage halittar mutane akan shi. Fitra shine wato abu na asali wanda dan adam yake akai kamin ya canza, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-fitratu khamsu, abubuwa wanda suke na asalin dan adam, wanda in dai dan adam yana nan akan asalin shi, To yana nan akan waɗannan abubuwan, abubuwa ne guda biyar. Sai manzo Allah sallallahu ya zano su kun daga cikin su manzo Allah ya ambata al-khitan, kaciya. Da kaga mutum baya kaciya, to ya huta daga siffan mutum ne, ya koma wani abu. Al-khitan wal istihdad, da aske gashin mara. Shi ma wannan asali in dai mutum yana akan asalin shi, ko arne ne, sai ya dora yin wannan, domin ta tarbiyya ce, ɗabi'a ce, halitta ce ta asali wadda Allah ya halicci ɗan adam akai. Da kuma wato wal istihdad wa natful ibd, da cige gashin hamata, wa taqlimul azfar, da wato yanke akaihu, da sauransu wanda aka ambata, kamar yadda wasu riwayoyi sun nuna ma guda 10 ne. Da haka fitra shine abin da mutum yake akan shi na asali kamin ya canza. To ya nuna kenan ashe abu na asali wanda yake zaune a zuciyar mutum kamin ya canza daga asalin shi shine addinin musulunci, tauhidi, kaɗaita Allah, aƙida ta musulunci ita ce take zuciyar ɗan adam. Da ce kowane mutum da Allah ya halicce shi an ƙyale shi da halittar shi wadda Allah ya mashi ba tare da an yi ƙoƙarin canza mai ba, to babu shakka zai tashi mai tauhidi, mai kaɗaita Allah, mai bautar Allah, wanda ya san Allah a cikin zuciyar shi. Kamar yadda wato hadisi ya tabbata, hadisul qudusi, Allah ta'ala ya ce: khalaqtu ibadi hunafa faja'atuhum ash-shayatin fajtalatuhum an dinihim wa ahallat lahum ma haramtu alaihim. Wato Allah ta'ala ya ce na halicci bayina hunafa, na halicci bayina waɗanda suke miƙaƙƙu akan tauhidi, masu karkace ma shirka. Amma sai shaidanu suka zo masu, sai suka janye su daga asalin addininsu, suka ɗora su akan shirka, suka halatta masu abin da na haramta, suka kuma haramta abin da na halitta masu. Haka ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane ɗan yaro ana haihuwan shi ne, kowane ɗan jariri ana haiho shi akan halitta ta asali, akan aƙida ta musulunci. Amma uwayen shi ne suke maida shi ba Yahudi in Yahudawa ne su, ko su maida shi ba Nasari idan su Nasaru ne, ko kuma su maida shi ba Maguje idan Maguzawa ne su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar yanda kaga dabba tana haihu dabba subul kakal, babu matsala, babu tawaya, babu tangarda, ba ta haihu ta da kafa ɗaya, ba ta haihu ta da cirarrar wata gaba, to haka Allah yake halittar bayan shi subul kakal da aqida lahiyayya a cikin zuciyansu. Wa yansha'u nashi'ul fityana minna ala ma kana awwadahu abuhu wa ma dana al-fata bi hajan walakin yu'awwiduhu at-tadayyun aqrabuhu. Duk wanda ya taso, iyayen shi ne suke nuna mashi tafarki na addini. Idan addinin su addinin banza ne, sai su ɗora shi akan addinin banza, su ɗora tarbiyyantar da shi akan haka. Ƙarshe ya tasa ya zama baya ganin komi sai wannan addinin wanda iyayen shi kawai suka ɗora shi akai, wanda ba na gaskiya ba. Idan kuma wato musulmai ne, to shi kenan sai ya dace da fidira. Yana tasawa dama abin da ya daidai da halitta shi ne asali, don haka ba wuya kawai zai karɓa. Allah ta'ala ya ce la tabdila li khalqillah, babu canji ga halittar Allah. Wasu malamai suka ce wannan korewa da aka yi ana nihin umarni ne aka ba da, ma'ana la tubaddilu khalqallah, kar ku canza halittar Allah. Kamar kenan wato wannan Allah ta'ala ya ba da labari ne amma matsayin umarni yake. Irin wannan salon kuma akwai shi cikin ayoyi da yawa na Alkur'ani, kamar zalikal kitabu la raiba fihi ay la tartabu fihi, kamar fa idza laqitum alladhina kafaru fa darbar riqabi hatta idza askhantumuhum, da sauran ayoyi masu kama da wannan. Allah ta'ala ya ce la tabdila li khalqillah, kenan kar ku canza halittar Allah, ku bar halittar Allah akan yanda take, akan asalinta. To shi kuma shaidan yayi alƙawalin sai ya ca an canza halittar Allah. Yana cikin alƙawarin da shaidan ya ce wal amurannahum fala yughayyirunna khalqallah, ya ce wallahi sai na dora masu umarni suna canza halittar Allah. Zalika ad-dinul Qayyim, wannan shine addini miƙaƙƙe tsayayye zam, wanda babu lankwasa a cikin shi, babu karkata.
Walakin na aktaran nas, sai dai mahi yawan mutane, la ya'lamuna, ba su sani ba cewa addini tsayayye shine addinin tauhidi, bauta ma Allah da ɗaya tashi da bauta. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin. Ko da kayi kwaɗayi, ko da kayi kwaɗayin mutane su yi imani, to mahi yawan mutane dai ba za su yi imani ba saboda ba san tauhidi ba. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah in yattabi'una illa dhanna wa in hum illa yakhrusun. Allah ta'ala ya ce idan kai da'a ga mahi yawan waɗanda suke bisa ban ƙasa, to za su batar da kai ne daga hanyar Allah, saboda su ba komai suke biya ba sai zato da kuma kirdado da hasashe. Na'am.
منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون.
Munibina ilaihi, kuna masu mai da al'amari zuwa gare shi, wattaquhu, kuma ku ji tsoron shi, wa aqimus salata, ku tsai da sallah, wala takunu minal mushrikina, kar ku kasance daga cikin mushrikai, minal ladina farraqu dinahum, daga cikin waɗanda suka rarrabe addinin su, wa kanu shi'a, suka zama wato ƙungiya ƙungiya, kullu hizbin, kowace ƙungiya, bima ladaihim farihun, da abin da ke gare su ne suke alfahari. Allah ta'ala ya ce munibina ilaihi, kuna masu mai da al'amuranku zuwa gare shi, kuna masu dogaro gare shi, kuna masu jingina al'amuranku gare shi. Wattaquhu, kuma ku kiyaye dokokin shi, ku yi abin da ya umarni, ku hannu daga abin da ya hana. Wa aqimus salata, kuma ku tsayi da sallah da sharuɗanta da rukunnanta. Wala takunu minal mushrikina, kar ku zamo daga cikin mushrikai waɗanda ba su bautar Allah, hasali ma abin da ke fusatar da Allah suke yi shine shirka. Minal ladhina farraqu dinahum, daga cikin waɗanda suka rarrabe addininsu, suka zama sun kama tashar daji, wa kanu shi'a, suka zama ƙungiya ƙungiya, suka daddare, suka tattarwace, suka zama wato a walwace. Kullu hizbin bima ladaihim farihun, kuma kowace ƙungiya abin da ke gare ta ne take alfahari da shi, tana ganin cewa ita ce take akan daidai, waccan akan bata take, ita ce take alƙibla, waccan ta kauce ma alƙibla, ita ce take akan hanya ta tsira, waccan kuma ta kauce ma hanya tsira. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wato Yahudawa sun kalkasu kashi 71, Nasarawa sun kalkashi kashi 72, wannan al'ummaitawa za ta kalkasuwa kashi 73. Amma dukkanin wannan kashe-kashen, dukkanin wannan ƙungiyoyin na kashe-kashen nan gaba ɗayansu cikin wuta suke, sai guda ɗaya tal. To sahabbai su ba ruwansu da batattu, saboda haka ba su ce ba ya manzan Allah a zano man batattun nan guda 72. Me suka ce kawai? Ya manzan Allah, wace ce guda ɗayan nan wadda za ta tsira? Su suna neman a gaya masu wadda za ta tsira ne, don haka wadda za ta hallaka wannan ba abu ruwansu da ita. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masu waɗanda suka yi tsaye akan addini wanda nake akan shi ni da sahabbaina su ne masu tsira. Don haka addinin da kake in ka samu kanka musuluncinka ya kai ka ga rawa da kiɗa, to izauna ka yi nazari. Yanzu wannan rawa da kiɗan da kake yi tsakaninka da Allah, kai kama isa ka jingina shi ga annabi? Ai ko giya ka sha baka cewa aiki annabi ne. Kai dai kana faɗa cewa daidai ne kake, to mun ji daidai ne kake, yanzu izauna cikin inuwa to kwana. In ka sha ruwa ka huta sai ka yi nazari. Kiɗi da ganga da cashewa da kake yi da wannan rawai da tsalle tsakaninka da Allah, yanzu ka kalli girman annabi ka ce irin haka yi, ai ba za ka yarda ba ka furta ko giya ka sha. To ba shi ba annabi ko sahabbai mabiyan shi, ka kalli wannan abun ka ce su haka suka bauta ma Allah, ai ka san dai baka yi masa sahabbai adalci ba. Ai da kaga mutum da ganga kawai wannan mashirmaci ne. Babu annabi mai ganga, wani annabi ne zo da ganga. Amma yanzu wasu mutane sai su ɗauki ganga suna kiɗawa, suna rawa, suna rausayawa, kuma da ciyawai su akan daidai suke, har suna hararan ma wanda yake ganin ba daidai suke ba. Suna ganin wato wannan mutanen su ne batattu kawai, jahilan banza. Muna bauta Allah mu suna ganin wai bata ne muke cikin shi. To kaga Addinin wasu ya kai su ga kiɗi da rawa, kuma sun natsu cewa daidai ne suke a kai. To ga mutane nan daban-daban, ko yanzu mutum ya kalli musuluncin wasu, ya kalli musuluncin wasu ce musulunci ne wannan suke yi. Shi mai yin abin da kanshi wallahi bai yarda ya jingina mu annabi shi. In haukan shi ya kai ya ce annabi ne yake yin haka, to kawai wannan kamata a ɗaure shi a hana shi hita in yana da ‘yan uwa masoya. In kuma ba da ‘yan uwa sai a yi ta haƙuri da shi, in an gani ana kaucewa kai ya kai ga bugawa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa tabbas al'ummomin shi, al'umma shi sai ta babbarke. Wanda ne bai ke wannan babbarke bai korar rabu bai ko waye bai daga baya za a yi. Ai an jima da yi, an jima da rarrabuwa. Kuma yanzu haka inda za ka tattara wannan kalkasuwan wanda ke tare da mu yanzu, sai ka tarra shi gaba ɗaya ma yana shiga cikin kashi ɗaya ne cikin wanda manzo Allah sallallahu ya ambata. Ai wannan kashi wato 72 da aka ce gaba ɗayan su hallakaku ne ‘yan wuta, wa'annan su ne ginshiƙan ɓata. Amma yanzu cikin 72 nan kowane kashi guda tunda tushe ne, to kana iya samun reshe ɗaruruwa ƙarƙashin shi, rassa na ɓata. Domin shi ɓata kullum ƙara rassa yake yi. Idan aka ƙarƙaro bida'a, wasu suka ƙarƙaro, to shi wani in ya zo shi ma ƙara gudda ta gaba yake. Ko baka lura ba cewa ba ta tsaya waje guda, saboda ba ta da ma'auni. Inda tana da ma'auni da sai a ɗora auna ta da ma'auni, ana tsayawa iya ma'auninta. To ita bid'a inda take da matsala ba ma'auni. Da suka ƙarƙaro maulidi, kai ka aza maulidin da ake yanzu irin shi ne ake tun a da? Ina, wanda suka ƙarƙari maulidi a da ba irin shi ba ne yanzu ake. Ba wai wanda suka ƙarƙare shi ba tun fil azal, a'a, ko wanda ake yi a nan Maraɗi da ba irin shi ba ne yanzu ake yi. Da haka kullum ma ana samun ƙarawa gaba. In wani ya zo zai ce ai kuma kaɗan kuke yi, ai ya kamata a ƙara da tsallo, sai ɗora tsallo. In wani ya zo ya ce a banda tsallo haɗa birkiɗoɗo ne ya kamata a ɗora yi, shi ma sai ɗan birkiɗa. In wani ya zo ya ce banda wannan, kowa ya ta ƙarawa, kowa ya ta ƙarawa, yana ƙarawa. Yanzu ka gani har abin ya kai ga zagayen gari ko? Abin ya kai ga zagayen gari, da ba a yin shi wallahi. Da ba a zagayen garin nan. Sannu sannu ne abin yana ta ci gaba. Yanzu sunan shi ma maulidin zagaye. Maulidin zagayen gari. To don haka Allah ta'ala ya ce kar ku zamo daga cikin waɗanda suka tattarwatsa addininsu, suka rarrabe addininsu, ya suka zamo wato shi'a, suka zama wato ƙungiya-ƙungiya daban-daban. Kuma kowane ƙungiya da nashi ne yake alfahari. Kullu hizbin bima ladaihim farihun. Na'am.
وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون.
Wa idza massan nasa durrun, Allah ta'ala ya ce idan wata cuta ta shahi mutane da aurabbahum, sai su dora roƙon ubangijin su munibina ilaihi, suna masu mai da lamurra zuwa gare shi. Thumma idza azaqahum minhu rahmatan, sannan idan ya dandana masu wata rahama daga wajen shi, idza fariqun minhum bi rabbihim yushrikun, sai ga wani ɓangare daga cikin su suna shirka da ubangijin su. Liyakfuru bima atainahum, domin su kafirce ma abin da muka ba su. Fatamatta'u, ku ji daɗi kaɗan, fa sawfa ta'lamun, da sannu za ku sani. Am anzalna alaihim sultana, ko mun sabkar musu da wani hujja ne, fa huwa yatakallamu bima kanu bihi yushrikun, shi yake magana da abin da suka kasance suna hada Allah da shi. Allah ta'ala ya ce idan muka wato wa idza massan nasa durrun, idan wata cuta ta shahi mutane, wata cuta ta hwari an rasa ruwa ta shahi mutane, ko kuma wato talauci ko kuncin rayuwa ko wani matsaci ko wata cuta ta rashin lahiya, wata cuta idan ta shahi mutane daga cikin cututtuka wanda Allah yake jarraba mutane da su, mi suke yi? Da aurabbahum, sai su ta roƙon ubangijinsu, munibina ilai, suna masu mai da lamari zuwa gare shi. Ana roƙon Allah da ikhlasi, kamar yadda suratul Ankabut muka karanta ko a ƙarshe ƙarshen ta.
Allah ta'ala ya ce idan mutane suka hau jirgin ruwa aka samu matsala, sai su fara roƙon Allah tare da tsarkake addini a gare shi. To haka mutum yake. Thumma idza azaqahum minhu rahmatan, sannan idan Allah ya ɗanɗana musu wata rahama daga wajen shi, fari ne yasa suke ta addu'a, ake ta roƙon Allah, aka matsa, to sai Allah ya kawo ruwa. Cuta ce ta rashin lahiya ta samu mutum, yake ta addu'a yana ɗaga hannuwa kamar zai tashi sama, sai Allah ya kawo mashi waraka, ya kawo mai lahiya. Talauci ne yama mutum kanta ya dame shi, ya rasa yadda za yi, sai Allah ya kawo mashi wadata da arziki. Idan Allah ya ɗanɗana mashi wata rahama, ya yaye mai wannan cutai da wannan damuwai, idza fariqun minhum, Allah ta'ala ya ce sai ka samu wasu ɓangare daga cikinsu, bi rabbihim yushrikun, suna yi ma ubangijin shi shirka. Yawancin mutane masu yi ma Allah shirka, yawancinsu za ka samu sai bayan Allah ya masu ni'ima. Lokacin da suke cikin kunci, roƙon shi suke da ikhlasi. Ko yanzu ka yi bincike, wallahi sai ka tarda mahi yawan mushrikai masu zuwa wajen boka, masu ƙulle-ƙulle a cikin rayuwa suna kancilko, sai ka tarda mahi yawansu waɗanda Allah ya magata ne, su deje ne. Za ka tarda mutane ne wanda Allah ya ma ni'ima ya magata. Da kai ba kowa ba ne, Allah ya ɗaga ka, yanzu har ka zama kai ne shugaba a wata ma'aikata, wai lokacin za ka ce ai lamarin nan sai an tahi tsaye, in ba haka ba ka san su mutane kaza da kaza. Da haka lokacin nan ne zai yi shirka. Za mu dakata a nan insha Allah, karatunmu na gaba za mu tashi akan waɗannan ayoyi saboda hadari. Abinda makaranta na daidai Allah ya amfane mu da shi, kurakurai Allah ya gafarta mu, ya nuna mun mu gyara. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Alhamdulillahi rabbil alamin.